Rat bite fever, wato ma'ana streptobacillosis, shine ƙwayan bacterium da yake sawa mutum sanadiyar cizon ɓera ko yakushi na ɓera, ko ɓera ya lashi abincinka ko abin shanka ko kuma wani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Dr. Abdullahi Abubakar Gaya, likitan dabbobi da ke aiki a nan jihar Kano, Gwale Veterinary. Za mu ɗan tattauna akan matsalolin da ake samu na ɓangaren lafiya sanadiyar ɓera. Wato wani in ya ji an faɗa ƙila sai ya yi dariya, amma tabbas ba abin wasa ba ne, ba abin dariya ba ne. Ɓera da ake gani suna da matuƙar matsala ga rayuwar al'umma. Duba da irin wannan yanayi ma da muke ciki na sanyi haka, wanda yana ɗaya daga cikin yanayin da yake ba su walwala da sauransu su ci gaba da al'amuransu da yawa. So ɓeraye da aka sani, kowa ya san ɓera. So fitar ko shigar ɓera cikin gida ko muhalli ko inda mutane suke rayuwa abu ne da yake barazana da lafiyarsu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Me yasa na ce haka? Saboda ɓerayen nan da ake gani an same su suna ɗauke da cututtuka kala-kala, suna iya yaɗa cututtuka kala-kala. Da farko su kansu suna iya yaɗa wa mutum ciwon nan, sannan kuma suna iya yaɗa shi ta a fakaice zan ce, wato indirect. Ta yaya? Ta idan ƙwaro ya cije su ya sha jinin su, inda suna ɗauke da wasu daga cikin ƙwayoyin da mutane suke ɗauka, to wannan ƙwaron ya je ya ciji mutum, shi ma zai ɗauka. So bari mu fara na farko daga cututtukan da su kansu ɓerayen suke iya bawa mutum kai tsaye, mutum yake iya ɗauka daga gare su kai tsaye. Akwai cututtuka irin su kaman ciwon da aka sani, wannan ya zama gama gari, Lassa fever, ciwon zazzaɓin lasa. Wannan tabbas ɓeraye ne kun gan suke, mutane suna ɗauka daga ɓeraye, ɓeraye ne suke ɗauke da wannan ƙwayar ciwo. Sannan akwai wani ciwo da ake kira a rat bite fever, wato wani zazzaɓi da zazzaɓin ɓeraye kenan zan fassara shi, sanadiyyar cizo, daga yadda aka faɗi kalmar sunan ciwon, wanda ƙwayar bacteria ce shi kuma take sawa, take yaɗa wa mutane, shi ɓeran yake sawa mutane. So ta yanda banda wannan akwai irin su monkeypox haka, wannan ciwon da yake fitowa da ƙurarraji haka. So duka waɗannan da wasu da yawa, akwai su hanta virus infection da sauransu, akwai cututtuka da dama, amma dai waɗannan kusan guda ukun ko kuma biyun farko da na fara faɗa kusan su ne suka ɗan fi damun al'umma. Wataƙila an sani ko kuma ba a sani ba, saboda ba a cika hango haɗarin da za a iya samu sanadiyar wannan ɓera a cikin gida ba. Da yawancin lokuta mutane suka ga ɓera a gida sai kawai a kashe shi a waye, shikenan an wuce wurin. Ba a bin matakan da suka kamata, wanda za mu ɗan faɗa a gurguje daki-daki a nan gaba insha Allah. Da farko zan yi magana a taƙaice akan ita wannan rat bite fever, wato wannan zazzaɓi da sauro yake sawa ɓera yake sawa mutane. Na farko shi wannan ciwo ana iya kamuwa da shi ko idan ɓera ya ciji mutum, ko idan fitsarin ɓera ya taɓa wani kwanon abinci ko abin sha na mutum, ko kuma ya taɓa fitsarin ya taɓa mutum ɗin kansa, wanda sanadiyar haka wani abu ya sa aka sa a baki da sauransu, ko ya yi fitsari akan abincin mutum ko 'ya'yan itatuwa na mutum a gida. So wannan hanya ce ta ma da za a iya ɗauka. Sannan idan ya kasance ɓera ya lashi kwanonka ko kofinka ko wani abincinka, shi ma kuma ka zo ka ci, so wannan shi ma za a iya kamuwa da wannan ciwo. Haka kashin ɓera ya shiga cikin abincin mutum ko kuma abin zuba abincinsa ya shiga, matuƙar wani abu ya ɗan maƙale a jiki, so wannan shi ma hanya ce da za a iya. Haka yakushin ɓera, idan ɓera ya yakushi mutum in dai yana ɗauke da wani ita wannan ƙwayar ciwo, wanda streptobacillus bacteria ce, ita ce ƙwayar ciwon da take yaɗa shi wannan ciwo, so shi ma wannan mutum zai kamu da wannan ciwo. Alamomin da za a gani a jikin mutum a san yana ɗauke da wannan ciwo sun haɗa da akwai alama keɓantacciya wanda yawancin lokuta ita ta fi tasiri in dai mutum yana ɗauke da wannan ciwo na cizon ɓera Ko kuma zazzaɓin ɓera da ake kiransa, wato rat bite fever. Shine wato akwai abin da ake kira a turance relapsing fever. Relapsing fever ma'ana zazzaɓi ne wanda yau za ka iya yin zazzaɓin ko kwana 2, sai kuma ka zo ka ga ka samu sauƙi. So bayan kwana 2 ko kwana 3 sai zazzaɓin ya dawo, wani lokacin ma da ƙarfi sosai, ya fi na wanda kai kwana 2 da suka wuce baya ƙarfi. Wanda wannan zazzaɓin yana yawancin lokuta yana kama da irin zazzaɓin cizon sauro, malaria. So mutane sukan samu suna mistaken ɗinsa, ma'ana suna ɗaukansa a matsayin cizon sauro, wanda a hakikanin gaskiya ba zazzaɓin cizon sauro ba ne. Dan za ka ga mutum ya ce yana fama da zazzaɓin malaria, ya sha maganin shi, wani irin anti-malaria ma zai sha ne ya samu sauƙi, wanda bai san cewa ba yana fama da zazzaɓin cizon sauro ba ne. Hakikanin gaskiya yana fama da zazzaɓi ne da ya ɗauka daga jikin ɓera, ko ɓera ne ce ya sa masa. So akwai wannan zazzaɓin da ake kira relapsing fever a turance, da kuma abin da ake kira migratory polyarthralgia, wato akwai ciwon gaɓoɓi wanda za ka ji gaɓoɓinka, misali kamar na hannu, suna ciwo. So gobe sai ka ji na hannun nan sun daina ciwo, sun koma ko kwankwaso ko gwiwa ko na ƙafafuwa haka, ko can idon sawu, yawancin lokuta ma idon sawu. So shi haka ake nufi, wato yana migration, yana migrating daga nan ya koma nan. Idan a hannu ka fara ji ko a ƙafafuwa ka fara ji, so akwai yiwuwar gobe ko jibi ka ji wannan ciwon gaɓoɓin ya canja daga nan wurin ya yi sama ko kuma ya yi ƙasa inda haka. To shi ake nufi, wato a taƙaice akwai relapsing fever with migratory polyarthralgia. So wannan babbar alama ce da duk mai ɗauke da wannan ciwo sanadiyar cizon ɓera, ko kuma ya ci wani abu da ya gurɓata da yawun ɓera wanda yake ɗauke da wannan ƙwayar ciwon, ko fitsarin ɓera ko kashin ɓera, ko ɓera ya kushe shi, so akwai yiwuwar wannan alamomi za su bayyana a gare shi. So ba kowane zazzaɓi ne ba da ciwon jiki yake na cizon sauro, akwai abubuwa da dama. Sannan akwai za a ji ƙwannafi, wato kamar yunƙurin yin amai. Idan ciwon ya ɗan yi gaba ma sai a ji ana amai. Sannan zazzaɓi kamar yadda muka yi bayaninsa a baya, da ciwon jiki haka, a ji mutum ya ji jikinsa yana ciwo. So wannan a taƙaice su ne alamomin da suke bayyana idan har mutum ya kamu da wannan ciwo na rat bite fever, wato ma'ana streptobacillosis, shine ƙwayan bacterium da yake sawa mutum sanadiyar cizon ɓera, ko ya kushi na ɓera, ko ɓera ya lashi abincinka ko abin shanka, ko kuma wani ɗayan itatuwanka, ko wani abu dai da kake mu'amala da shi, ta yanda har ya shiga cikin jikinka. So tabbas wannan mutum zai kamu da wannan ciwo. So ta yaya mutane za su kare kansu daga kamuwa da irin wannan ciwo, wato na rat bite fever? Na farko shine a gujewa duk wani abu da zai iya sa ɓera ya shigo cikin gida. Menene abin da muke nufi? Shine irin toshe wasu ƙofofi da suke a jikin ginin gida ko ɗaki, a bi a toshe su. Irin wani ƙofofi? Irin ƙofofin waya, irin an yi wayarin a toshe, ko irin cable ɗin nan na dish da sauransu, internet, wannan ƙofofin tabbas ɓera yana bin su ta nan yana shiga. Irin hanyoyin ruwa inda pipe da ya shiga cikin gida, wannan shi ma akwai yanayin yadda ɓera yake shiga. So irin wannan wuraren su ya kamata a rinka checkmating, ana gani akwai ƙofa, akwai yiwuwar ɓera zai iya shiga da sauransu. Akwai yiwuwa a samu abin da ya kamata a toshe shi. Sannan kuma tsaftace muhalli, tsaftar muhalli ga in general, ko na ce gaba ɗaya, tana taka muhimmiyar rawa wajen korar ɓera daga irin inda mutane suke rayuwa. Sannan misali tsaftar kicin ga iyaye mata, idan an gama girki a tabbatar an tsaftace kicin, an goge shi, ba a bar wani spillage, wato ma'ana ɗan wasu abinci da ya ɗiɗɗiga ko ya zuzzube ba, saboda idan har ya kasance ɓeran nan baya samun abinci da zai zo ya ci ya sha, so ba zai zo wurin ba, yunwa za ta kashe shi. So su ɓerayen nan suna neman wato inda yake ya zama musu wato comfortable environment, wato inda za su je su zauna, su nutsu, su ci, su sha.
So za su zauna. So in ya kasance kun gama cin abinci, wannan ya zubar a dining table, wannan ya zubar a ƙasa, wannan ya zubar a kitchen, hanyar waje, ƙofar gida ko gate an zuzzubar da sauransu, maybe an yi baƙi sun ci. So in duk ba a yi cleaning irin wannan wuraren ba, ana yawan barin su, ya zama ɗabi'a ta wannan masu gidan, so tabbas kuna gayyato wa kanku ɓera ya shigo wannan gida. So kuma kun ji irin ɗaya daga cikin ciwon da muka yi bayani wanda sun kai wajen 20 ko sama da haka ma cututtukan da ɓera yake iya sa wa mutane, amma dai wannan shi muka yi bayani guda ɗaya a yanzu. Kun ga irin illar da take iya haifarwa. Na farko mutum ya samu ciwo, na biyu ya je ƙila yana ta shan maganin da bai san ba abin da yake damunsa ba kenan, ya ta kashe kuɗinsa, ko ba haka ba? So in dai aka kiyaye wannan, cikin ikon Allah bi iznillahi za a samu a kare kai daga faɗawa zuwa irin wannan cututtuka da muka yi bayani da ma wasu makamantansu. Wannan shine a taƙaice.